Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A nan kuma wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake ta ƙoƙari na haɗakar kai domin a zo a haɗa kai a gaya za a yi a yi rubdugu a yi na namu na namu mu tattaro mu haɗu wuri guda, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu ga ya za mu iya tunkarar wato yadda za a iya buɗe Hormuz. Amma dai ƙasashe da yawa ƙawayen nashi duk suna ta guduwa. A Faransa ta gudu, Spain ta gudu, Italy ta gudu, Canada ta gudu, Japan ta gudu, South Korea ta gudu, ƙasashe irin su Norway sun gudu, ƙasar Poland ta gudu, akwai wata ƙasa ma na ta kwanta min yanzu haka, su ma duk sun gudu. Kowace da ce ita ba ta tura jirginta Hormuz ba a je a babbake mata shi, saboda tana buƙatar dukiyarta da kuma jama'arta. Sun tabbatar da cewa wannan guri a duk wanda ya tsallaka shi to wataƙila zai iya zama marabar jiki da ruhi kuma mahallakar dukiya. To yanzu ya fito yana kira akan NATO, ƙungiyar NATO kenan, wacce sun saba aiki tare da ita, cewa lallai ya kamata su taimake shi, saboda shi ma fa ya fara gori. Yanzu ya musu gori cewa "We help them in Ukraine, so why shouldn't they help us with Iran?" Mun taimake su a yakinsu da Ukraine, me yasa ba su taimake mu ba wurin fuskantar Jamhuriyar Musulunci da Iran? Keep the Strait of Hormuz open. Ya za a yi mu tabbatar da cewa an buɗe wannan ziri na Hormuz, cewa a buɗe yake? Wannan abu ne wanda a yau ya faɗi cewa ƙarshen maganarsa ya yi furucin cewa lallai Iran tana da wata iriyar wuta kuma tana da wani irin ƙarfi a ƙasa wanda dole sai an yi mata rubdugu sannan a iya ƙoƙarin yadda za a iya cin mata. Wannan yana nuna ƙarfinta. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Wannan yana nuna buwayata, wannan yana nuna ƙarfinta. Ƙasashe da yawa ga sanan duk kowace in ka ja wata guduwa take yi, saboda ta san abin in an zo ga bala'in da zai faru. Wannan ya ishe mu ce walillahi li'izzati wa rasulihi wa lil mu'minina walakin al munafiqina la yafqahuna. Saboda haka duka abubuwa irin wannan, an riƙe Allah, an riƙe manzon Allah, an riƙe iyalan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to za a yi ta samun irin wannan sakamako, kuma ba za a samu zilla ba, ma'ana kaskanci. Yana cewa haihata minna zilla, haihata minna zilla, in ji Imam Husaini salamullahi alaihi. Haihata, har abada ba za mu karɓi zilla ba, ba za mu karɓi wulaƙanci ba. Amma a yau in banda da Allah ya kawo ita Jamhuriyar Musuluncin, ai da musulmi suna nan a kaskance, a wulakance, a tozarce, suna nan kuma jininsu ne yake titin batsa yake kwaranyewa. Amma yau al'amura sun daidaita, an fara labeling yau waɗanda ake kashewa ake kallon za a shafe su cikin ƙanin lokaci. Lallai wankin hular ya kai su dare, kuma sun tabbatar da cewa al'amura ba za su yiwu a yadda ake kallon su ba. Wani wa Allah godiya da ya nuna mana wannan lokaci da wai yau ƙasa ce ƙwaya ɗaya ake mata rubdugu, ake ta mata gangami, kuma kowa a gangamin yana guduwa. A sai mu yi wa Allah godiya. Alhamdulillah ya rabbi ya rabba.
Wannan Chief of Israeli Army Staff ne, wato Chief of Staff na Isra'ila, wato Herzi Halevi. A jiya da daddare harin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta kai a yayin mushi, ya daga cikin waɗanda suka yi mushi.
Rahotannin da suke zuwa gare mu shine akwai yiwuwar akwai labarin da ke tahowa, ana ta dai abin ɗinsa a yanzu dai ana tabbatar da cewa, ko in ce ana da zaton cewa
A wannan hari ya haɗa har da iyalin Netanyahu, wato Sara. Da ma Sara tana cikin wani yanayi da ba a sani ba, ana fatan cewa a bayanai za su fito, ita ma na ta faɗa cikin wannan yanayi na mutuwa. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, lallai ana nasara, kuma Isra'ila mutuwa kawai ake a Isra'ila. Kashe manya-manyan tsinannin nan kawai ake yi, wannan mahaukatan tsinannin janarorin nan ba abin da suka tsana, ba abin da suka sani illa kisa, su kashe kawai, su kashe al'ummar manzon Allah. Wannan shine aikinsu. Yau ga Jamhuriyar Musulunci al-Musulma Bin su take lungu da saƙo, saƙo da lungu tana kashewa. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. A wancan group na 11 da muka buɗe ya cika sosai, kuma duka group ɗin bai ɗauki awa 9 ba zuwa 10 ya cike adadinsa. Ma'ana mutum 1,025 ɗin nan ba kai ga awa 10 ba ya cika. Saboda haka a yanzu haka a bakin ƙofa akwai sama da mutum 200 da suke jira, kuma ya riga ya cika. A ragowar group group ɗinmu akwai mutane da yawa waɗanda wani gurin 50, wani gurin 30, wani gurin kaza, duk ga su nan za ka yi ta gani suna jira a wani ya fita ko kuma wani dalili ya kawo wani ya fita ko wani abu, sai a ba su approval sai su faɗa. So wannan ciyaman ya ba da umarnin cewa a maza maza a ƙara buɗe group na 12. Saboda haka yanzu haka gashi nan an buɗe, amma dai sharaɗin shi ne lallai mutane su kula, su kula sosai, su kula kada mutum yana wani group ya kuma yi ƙoƙarin taɓa link ɗin. In ya taɓa link ɗin ya kawo shi zuwa ga wani, to zai ga canje-canje a wayarsa. Shi ne idan kana wani group, misali kana group na biyu ko na uku, dama can akwai mutane da suke jira a bakin ƙofa, babu hanyar su shiga, sai ya zama ka taɓa wannan sabon group na 12, to za a karɓe ka.